To, wasu hukumomi kake gani suke ɗauke da nauyin tabbatar da ingantaccen zaɓe a Najeriya?
To, na farko dama ita hukumar zaɓe wadda ake kira INEC, ita aka ba wannan damar na yin zaɓe. Amma banda ita akwai wasu hukumomi wanda dole ne sai da taimakonsu za a iya yin zaɓen cikin lumana da kuma cikin kwanciyar hankali da sauransu. Kamar su jami'an tsaro, kamar ita gwamnatin ƙasa, wani lokaci kuma jiha, tunda su ma jihar suna da wannan INEC ɗinsu na state INEC ɗinsu. So wannan INEC ɗinsu ne dai suke da wannan, aka ba su wannan damar.
To, masha Allah. A irin ƙoƙarin da gwamnati take don tabbatar da wato tafiyar da al'amuranta na yau da kullum a fannin zaɓe, wani irin ƙoƙari kake ganin za su iya yi don ganin cewa an tabbatar da ingantacciyar zaɓe a shekara na 2019?